Yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri, wato na Sharhin Dambe, shirin da kan zakulu muhimman batutuwa mai muhimman bayanai. Muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika a cikin shi wannan shiri ne wanda yake ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, muddin babu wani kalami na ɓatanci ko suka ko taɓa shaksiyar wani. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, tun daga Najeriya, kamar da Chadi da Nijar da Libya, Ghana, Burkina Faso, Gabon, Sudan, Sierra Leone, Liberia da duk inda dai ake ganin shi wannan shirin. Saudi Arabia, United Arab Emirates, in mun ka je America, Belgium da dai duk sauran wuraren da ake kallon mu. Masu kallon mu ne muku fatan alkhairi a wannan wuraren. Haka zalika masu taimakawa don ganin shi wannan shirin ko da yaushe ya samu tsayawa da gindin kafafuwansa, mune musu fatan alkhairi, musamman Alhaji Nafi Dogon Dila na Gusau. Mu je akwai wato Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai wato Abdulrahman na Kano da Kebi da Shamsu Gwammaja da Alikoki. Mun ka je Kaduna akwai Baba Ahmadu Gari mai mota na Kaduna. Idan muka zo Sokoto akwai Usman Shagari, akwai Alkasim Bashir mai gona, akwai Alhaji Nusa mai agogon hannu da Alhaji Babangida ba ka so a saba a bari da Murtala mai jaki. Haka zalika akwai Alhaji Aminu Fansi na shugaban gurma na Sokoto. Dukan kuma ne muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Godiya ba za ta kare ba sai na je wato gunhwaɗan gara na gaida wato shi Coach Sanusi. Da mun ka je Tudu akwai shahararren tsohon ɗan damben nan na gargajiya wanda yake bibiyan mu a kullum kullum, wanda ya yi damben gida, wato Buba Kiski na garin Tudu, wanda wato ya yi yaƙin hannu a gida. Musamman yaƙin da an ka tunawa da shi shine damben su na Hirgezan Marmaro. Ce yaƙin ka na Hirgezan Marmaro, arna sun sha wuya, musulmi sun sha, amma Bello ya ja ka yaba bai bari ka kwana ba.
Shi ya sha wuya wallahi.
Bai ko Bello ja ka yaba na raye.
Wallahi ya ja yaba mai ba.
Jaye Bello Kiski ya yabe shi ya bar shi kwanci. To, cikin wannan shiri akwai muhimman abubuwa guda biyu za mu tattauna. A ko in ce uku. Na farko akwai gagarumin ajo na 'yan jarida wanda mai gidan damben wato Maraban Nyanya, Alhaji Idris Bambarewa, ya shirya musu domin wato ƙarfafa musu gwiwa akan aiki da kuma nuna godiyarsa ga irin gudunmuwar da suke badawa. Haka zalika idan mun je Katsina, yau aka yin ta takari an kace ramamme wallahi ya zagi maye. Mai alwashi ya cika, yaro ka shekara alwashi sun ka ce shekarar ta zo bai kai ba. Nan kuma Kano nan ma a shekara an shekara ana alwashi, ko alwashin ya cika? To duka cikin wannan shirin za mu yi duba, kuma insha Allahu za mu zo muku da bayanai dai iya gwargwado abin da muke iya kawo muku. Amma dai za mu hara wato burki karin Katsina. Idan masu bibiyan mu ba su manta ba, akwai wani shahararren matashin ɗan damben Gurmaɗa wanda yake tasowa yanzu, wanda ya yi alwashi, manya-manyan alwashi guda biyu, wanda kawo yanzu ya cika guda. Wannan ba kowa ba ne, shine Dogon Bahagon Ali Ka'oje, wanda an kafi mallakani da Sangom na Ka'oje, wanda ya yi wato alwashi akan Alasan da Ali Kanan Bello. So a dambensu da Alasan na garin Katsina, wannan alwashi na shi kan Alasan ya riga ya cika don ya buge Alasan.
Tabbas.
Haka zalika yau bayan saukar shi sarkin damben Najeriya Ali Kanan Bello a Katsina jiya, wani ɗan kallo mai kishin ita wannan wasa ya zuba zunzurutun kuɗi har naira 200,000 domin a raba wannan gaddama a garin Katsina.
Shi na shi ne.
To, wannan damben na wannan ɗan kallon ne, sannan na kowa da kowa ne dai, tun da damben yanzu ya shafi kowa da kowa. So amma abin tambaya shine, alwashin Sangom zai cika? Menene hasashen ka ga abin da alwashin da Sangom ya yi?
To, idan ka kalli ɗan dambe kamar Sangon, yau idan zai yi da kowaye, na farko dai zai iya. Na biyu kuma baka isa kuma ka ce dole sai yayi ba. Akwai wani abu wanda nake so mutane su fahimta da shi yana shine Sangon, a yanayin damben Sangon da bugewar da yake.
Akwai wani abu da Allah ya yi mai bai wadda Allah ya mai wadda kamar yadda nake bayani kullum ba duk ɗan adam ya cika ba. Sai ka samu inda ya ragu. To shi bai tsayi da ke gare shi wanda shine dalilin da abin da yake taimaka mai ga dambe. Idan zaka zauna kallo damben shi, za ka ga cewa ba wata dubarar dambe ke gare shi ba. A'a, wannan tsayi da Allah ya yi mai da yana iya jewa hannun shi kuma daga nesa ya same ka. Yana daga cikin wanda idan suka na jefa hannu yar ka san hannun ba a jikinsu yake ba. Bahagon Ramadan bai ciki, Bahagon Umar bai ciki. Wanda ɗaya nake iya cewa makamanci ne shine Bahagon Tabara. Shi yake da irin damben shi Sangwam na jewa hannu, kaga hannu ya zo kamar ba a jikin ɗan adam yake ba. Shi ke da shi, su biyun nan su suna da shi. To amma me lamari na dambe yau a duniya, Ali Kanin Bello dukkan wani ɗan dambe da ake ji da shi a faɗin duniya babu wanda bai bige ba. Wanda da in dai ɗan dambe ne a ce ɗan dambe ne gashi. Wanda ka san na sha faɗa kuma har yau ban ji wani ya tanka ba, babu ɗan dambe ɗaya da mai taka dambe wanda ya isa yau ya ce gashi na Ali Kanin Bello na bige shi, Ali bai bige shi ba, babu shi. A sarkin dambe ne dan bayan shi na ƙarshe, a duk wanda zai duba zai ci ga cewa Bahagon Alka Oji shi mai gidan Sangwam ne, Garkuwar Cindo. Wa'annan a dambe Garkuwar Cindo profesa ne, sannan shi kan shi Bahagon Alka Oji ka san na gaya ma ya iya duka, matsalar shi kuma na faɗi ba sai na faɗi ba wancan lokacin.
Haka ne.
Na katsau.
Haka ne.
To wannan dambe amma da za a yi yau, a shi dai Sangwam tun da ya ce Ali Kanin Bello yake nema, to lalle lalle ka san cewa idan aka zo damben, damben zai yi. Ban tunanin cewa ba damben zai yi ba.
Haka ne.
Yadda ya cika baki kuma ya san yau duk duniya za ta taru shi ne take kallo a ga alwashin da ya yi. Ya bige Alhassan, dole dole magoya bayan shi su ji ƙarfin gwiwa zai bige Ali Kanin Bello. To in that circumstances, abin da nake son ka fahimta shine nan a hasashe na wannan damben shine abu biyu. Ali, ina tunanin cewa idan shi zai bige wannan yaron, in shi zai bige wannan yaron, ba da jima ba zai bige wannan yaron. In dai ha kisan nan wurin Ali take, to ina kyautata tun farko, tun turmin farko Ali zai bige Sangon. Idan Sangon kuma zai bige Ali, shi wannan za ta iya jan lokaci.
Me yasa?
Zan gaya ma wani abu kuma Allah Ubangiji ya sa mana raye yau ne rana ba ta ƙarya. Sangon ba zai tsaya ma Alƙanan Bello ba ya tsaye da kafa ce dan za su ba zai tsaya ba. Alƙanan Bello mutum ne wanda shi kuma a dambe wani lokacin babban matsalar da ke sa ana bege shi biya. Wannan yaron na san idan dai yana zagaye ne, yana zagaye ne nan can, idan zuciya ta ɗibi Ali ya yi mai makauniyar biya, yaro ne wanda ya iya jiwa hannu, shi kuma ta nan yana jiwa hannu ya bige Alƙanan Bello wallahi. Shi wannan tabbas tabbas na bige da wannan. Amma me sai an buga hasashe na lalle lalle ni dai hasashe da nake tun min farko Ali zai bige shi. Idan shi kuma zai bige Ali, to lalle ba kai tsaye ne ba, biya ta Ali zai yi, biya ta yi yawa a cikin nan wani yana iya jiwa hannu ya bige Ali. An yi ta yi ba kaɗan ba, Ali ya ta dan dambe dambe da yan dambe da yawa. Sab kuma ina so ka fahimci wannan yaron ba tasowa zai kama Ali yaƙi ba, ka sani duk mai kallon dambe ya sani. Kai ba Ali ma kowa bai ka ko Alasa ai shi ya je Alasa ya shiga, shi kuma yanayin tsayin shi abin nan ya zama da shi ne. To lalle lalle ne yana tunanin tun turmin farko Ali Kanin Bello zai bige Sangon.
Kai shi an naka hasashe.
Gaskiya shine hasashe na.
Kana magana cewa Ali Kanin Bello mahiyancin sai inda biya, to amma ai shi Bahagon Alka Oje ina gaba wata biya Ali yayi da yawa ba.
Bahagon Alka Oje ranar Ali Kanin Bello gaban shi kasan na faɗi gaban kowa. Shi zuciyar shi ba shi take ba yadda ma za a yi Bahagon Alka Oje ya bige shi. Shi yasa a can lungun da aka je ya samu wuri bayan fa zai da ya kai shi bayan fili. Kana ta magana biya biya, ya bi shi a bayan fili ya kai shi.
Ya kai shi bayan
Da aka dawo an zo ya kawo shi nan wurin, abinda yake magana ya riko shi. At that time haɗe suke jehowa ya yi hannu ya samu Ali. Akwai bambanci, ka fahimci maganar da ke nina.
Ta.
Dukan da ya ma Ali shine ba ya bi Ali ya biyo shi ne ba, amma kafin dukan Ali har bayan fili ya bi shi.
Har dariya a fuskar shi Bahagon Alkawaji.
Tunda kaga ko a kisan da shi Garkuwar Cindo ya ma Ali, yana tsaye mamaye shi ya dace shi ga baki ya
Sosai. Amma na farko wa ta mai farko shi ya bi Garkuwar Cindo har bayan fili, wanda nan ne inda ya zo ya bi Garkuwar Cindo, yayin da dai yanayin kisan ba a ba da ba, sai aka dawo ne.
Gaskiya ne.
Ya still ya kai shi bayan fili ne, kuma bai yake da shi ɗin. Dawowar da aka yi, tunanin shi still jiran shi Garkuwar Cindo zai ci gaba da yi, ya je shi kuma shi ma Bahagon Alkawaji haka aka yi. Amma da yake ba biya ce yadda yake a makance ba, ya kaga ai na Sokoto taron shi yayi, taron Garkuwar Cindo ya bige shi. Na Maraba taron Garkuwar Cindo ya bige shi. Haka zalika shi ma Bahagon Alkawaji.
Gaskiya ne.
To don haka lalle lalle ni dai kaga bayanin da ke so ka fahimta ne, duk wa'annan din ba biyar su yake bige su ba.
To madalla. Bancin shi wannan dambe a nan Katsina, yau akwai shi ma gagarumin dambe tsakanin Garkuwar Dutse da Alasan a ci gaba da damben mashin, wato mai amfani da hasken rana, ko ba haka ba, mai amfani da caji, wanda za a buga, wanda tuntuni an ka fara shi wannan gasa. Yau Za a ci gaba a zagaye na biyu bayan jiya, wato shi Bahagon Ali Kansila Ƙarami ya samu tikiti na gaba inda ya buge Bahagon Abban na Bacirawa, sai da ya gaza tashi.
Yau za a ci gaba ne ba?
Yanzu yau kuma za a fafata tsakanin shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da shi da Garkuwar Dutse. To dama wanga damben an shayi a yi rigima kahin duk lokacin da za a taka wannan dambe, sai na ga sai an yi rigima kahin ma a yadda a yi dambe. Shamsu, shi kuma wannan damben mi kake ganin zai
Wannan damben, rigimar da kaga ana yi shine can inda aka fito, Garkuwar Dutse shi ya fara rige Alasan. Can inda aka fito farko farkon da Alasan ba yana wanda ya fito pab duniya ta gan shi ba. Ya ma Alasan kisa biyu. Daga baya Alasan da ya zo, sai yana ramu kisoshin da ya yi mai. Wanda shi kuma ko yaushe waccan martaba yana tunawa da ita. Shi kuma Alasan ko yaushe kuma yana tunawa da wannan abin da ya mai, kisoshin da ya mai din. To shi yasa idan aka zo dan dole dole za ka ga rigima. Saboda shi dai ga rayuwar shi ya san iskan da ke bugawa yanzu. Yana da quality din da zai bige Alasan. Amma kuma situation da yanayin damben shi yana da waya kuma ta bashi damar ya bige Alasan din.
Wani situation ne, wani yanayin damben nashi?
Situation shine a situation na yanzu idan zaka ɗauko 'yan dambe masu hatsari yayi. A cikin wani situation din, lalle lalle kamar idan ka ɗauko a gurma abin nan gurmaɗa misali, dogon dogo zaka ce da dogon bakon zaya misali. To a nan insha Allah zaka ɗauko shi Alasan ne misali. Sai ka sa da wani dai, amma dai Alasan yana ciki. Amma Garkuwar Dutse ya san da wannan. To dole dole sannan kuma kisoshin da aka yi duk ƙarshe shi ke bai Garkuwar Dutse. An yi dambe wannan cikin wannan gidan ma ya bige shi. Ina tunanin Junior Ramadan shi ma kamar kisa biyu ya ma Garkuwar Dutse cikin wannan gidan, amma shi ka shi Garkuwar Dutse yana ji ya bige shi nan gidan. To dole dole a samu wannan matsalar. To iyaka ni abin da nake ta nuna ma shine yanayin yadda shi dai Alasan yake dambe yanzu, duk wanda da ya je ya zauna yana ta kallon damben su da Garkuwar Dutse, gaskiya yana da waya a ce sun yi dambe Garkuwar Dutse ɗaya ya fita. Wanda shi kuma Garkuwar Dutse, damar da yake so Alasan ya bashi ya iya bige shi, kuma Alasan bai bashi ita.
Wace dama ce ka nema?
Yawwa, Alasan mutum ne wanda da an taka dambe mafi yawa bai da haƙuri. To shi kuma wannan ya hison cikin tamin ka taso ana yi ɗin nan, abin da yake buƙata idan ya je wa hannu sai ya same ka inda yake buƙata. Shi ma dukan da yake Garkuwar Dutse, akwai wani duka da yake wanda idan dai har ya zo daidai, duk wanda bige sai an tada shi. To shi kuma yana buƙatar, shi kuma Alasan bai bashi wannan damar da har za a samu space kuma ya bashi damar da zai je wa hannun har ya zo ya same shi inda yake buƙata din. To shi shine babban matsalar da shi Alasan da bai da ya fahimta ga damben shi Garkuwar Dutse, wanda ya dawo yanzu kuma yana bashi matsala. Kuma wallahi dole dole Garkuwar Dutse ya samu wannan matsala, saboda Alasan bai barin shi ya kai ya samu damar da zai je wa hannu ya samu Alasan inda yake samun mutum ya bige shi din ne.
Gaskiya ne.
To shi ko Alasan bai da hankuri da ciki ciki ake yawa. Idan kuma ana ciki ɗin nan kaya kaya, ta za a yi ka samu space din zaka je wa hannu ka samu mutum? Babu. Yanayin dambe ne wannan.
Wannan gaskiya ne. Ina ta hamma sai ka ce hamma makera. A nan dai bayan mun bar Katsina, Yanzu da miya hasashen ka akan damben Garkuwar Dutse da shi Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda?
To, hasashe na shine Alasan zai bige shi. Dan ba Alasan kisa kashi 56, zan ba shi 44.
To.
Dalili ko saboda me? A ƙasa ake amfani, duk damben da suka yi na ƙarshe ƙarshe, duk kisan da aka yi Alasan ke bige shi.
Idan mun
Kuma kisan ba na banza ba, na fin ƙarfi ne.
Eh, za mu je Kano ta Dabo tumbin giwa, jalla babba Hausa, yaro ko da mi ka zo an fika. An ji kirarin Kanawa kenan. Yawa. Sati 2 zuwa 3 da sun ka wuce, ko in ce sati 2 dai, akwai wani lamari da ya faru bayan da an kaɗa wata ya hatsaniya tsakanin Gurmada da Shagon Babba. Lokacin da sai Gurmada suka kwashe nasu da nasu sun ka dawo Sokoto. To lokacin da za su koma, lokacin da sun ka isa Kano, tun suna nan suke ta alwashi kan Autan Mamman, bayan wani ɗan kallo ya ce Autan Mamman ya koro su. To, sun koma. Kuma da komawa su suka sake shan alwashi cewa za su Autan Mamman ba zai iya wannan yaƙin ba. Ina ganin ai magana su ta zama gaskiya ko?
Eh,
Magana su ta zama gaskiya, misali cewa Autan Mamman zai iya yaƙin ba.
A gaba ɗaya gaba ɗaya maganar su abin gaba ɗaya ƙarya ce ma completely, babu gaskiya ko ƙwara ɗaya ciki ai.
Na'am.
Dalili ko shine, na farko shi Dogon Sarƙa da shi aka fara. Wanda daga can baya zaka ji shi Dogon Sarƙa ma shi ke cewa wanga ya bai iya wannan yaƙin. Wannan yaƙin ya yi ƙarfin shi. Da shi aka fara. Shi ta Shagon Auren Tungani ban magana akan saboda bakwai ne kan shi, ai shi ba ma sai na zo na wani bayani misali. Dogon Bahagon da Yano ne.
Na'am.
Wanda ga a lokacin can ni dai bayanin da na cewa yana iya bige Autan Mamman, don ban san wani ɗan dambe da Dogon Bahagon da Yano bai iya bigewa ba.
Babu shi.
Amma me maganar da ya yi ita ta bani ƙwarin gwiwa, kaji na ce mai lalle sai an bige shi saboda Allah baya da dole. Cewa ya yi wancan damben da za a ɗauka ma cewa ya rama. Aka zo aka yi wancan damben, aka bige Dogon Bahagon Zayyanu, wanda ba a ba da ba saboda ra'ayin shi da fari ɗin ra'ayin shi ne, kuma har yau bai faɗi dalilin kashe wannan kisan ba.
Wanda shi Albitar bai Wannan gaskiya ne.
To kwatsam kuma sai gashi jiya, still dai Allah bai da dole, Allah in ya tashi hukuncin shi baka isa kana shi ba ko kai waye.
Gaskiya ne.
Sannan duk ɗan damben da naje zai yana alwashi, to lalle lalle sai na ce sai an bige shi, amma iyaka ne kuma duba da situation ɗin da wanda yawa alwashi ɗin, to sai na ce an bige shi saboda Allah shi baya da dole.
Allah baya da dole.
Shi ke yadda ya so, lokacin da ya so, akan wanda ya so, ko ana so ko ba a so.
Ko ana so ko ba a so, Haka shi ke wannan.
To don haka duk wanda ke zuwa yana irin wannan alwashin, musamman da ya kai ma Autan Mamman, to lalle lalle na yau da kamar yadda kan nusar da ni Garkwacin Dode na taɓa samun ko ya mai alwashi ya bige shi, amma bayan shi babu wanda ta tabbatu hakan, don kaga jiya da ya bige shi iyaka. To ni sako na a nan shine, a Garkuwar Cindo akwai hirar da ya yi inda ya ce Dogon Dogo idan bai dambe da Autan Mamman ba bai yafe mai ba. To a Garkuwar Cindo namiji ne, tunda yana alwashi ya cika gaskiya. A bayani na a nan shine, sarki, yaƙi ya kawo gare ka. Autan Mamman ya bige Dogon Bahagon Zayyana jiya, ya bige Dogon Sarka. Dogon Dogo kuma da shi sarki ya yi magana bai dambe da ba zai ban tunanin Dogon Dogo zai taɓa dambe da Autan Mamman har abada. Amma dai ne Autan Mamman yana nan Kano, kuma ko jiya na ji an hira da shi don inganta wasa, wasu ku tana burge mutane ba kaɗan ba. Kai gwani ne, shi gwani ne. To abin da nake so in sani cewa yaƙi ya kawo gare ka, wanda daga Katsina dai yau zuwa Kano yana ji ba za ka wuce a kashe abin da ya kai ₦2,000 ba. To yaƙi ya kawo ga sarki, wanda ina ga ya kamata a ce shi ya dara ya yi wannan abin da yake buƙata. Dalili ko saboda Dogon Dogo bai dambe da Autan Mamman.
Ni abin da na lura da shi game da shi Autan Mamman da Dogon Dogo, wannan mutuntawa fa ba wai Kano ba wai Kano fa kawai ta samu asali ba.
Mutuntawa ce. Eh, ai shi ne. Sosai.
Saboda kai ma Garkwacin Doban manta lokacin ga damben gasa, a damben gasa ka ban ma Shamsu na Emi.
Shamsu Kanin Emi sosai. Ya ban a Shamsu ya ban mai.
Eh, Shamsu na Emi ya ban maka saboda girmama shi da kake yi.
girmama shi ɗin da kake.
Haka zalika ga akwai irin waɗanga misalai da dama, zaka ga wani yana barin
To Dogo Mai Takwasara an yi a haɗa shi dambe da Autan Mamman bai yi ba.
da Autan Mamman shi ma Ya kamata in zaka ce ba za ka yahi ma wani ba, shi ma har da misali Dogo Mai Takwasara ya kamata ka tambaye shi dalili.
Sannan kuma akwai Bahagon Bahagon Buma.
Abokinka ne. Ya ce bai dambe da Autan Mamman.
Kuma dalili duka sun raga ma Dogo Mai Takwasara.
Saboda sun raga ma Dogo Mai Dogo Mai Takwasara yana da mutunci ga 'yan dambe da yawa na Jamus, ba ma wai Autan Mamman ba kawai.
To shi yasa nace Dogo
To saboda haka shi kowa bi sai an bi shi.
Ko bi sai an bi shi sosai, ya bi kuma an bi shi.
Wallahi kowa bi sai an bi shi. Saboda haka na ni dai ni ma ina da yaƙini tun da na ga an haɗa su Sakkwato. An yi a damben nan Sakkwato bai yi ba. Ban sa ran cewa wanga damben nan gaba za a yi shi.
To shi ne dalilin da yasa kaji na ce a dogon dogo zai dambe da Autan Mamman haka. Shi yanzu shi ne wanda ya riƙe yaƙi ya dawo.
A su ai sun riga sun saba, kawai dai a haɗu shi adda waya.
A'a, Ai a wannan lokacin ne yanzu.
A sun saba ai.
Ya bige shi, magana yanzu ce nake, ba wai yana fitowa.
Ai yanzu babu magana wai je wani ka jiran wani, kowa ya buge wani. Yanzu babu wani abu in dai sun haɗu da Allah ta haɗa su dambe, idan haɗa su wani zai haɗa su wani gari za su yi.
Kama shi yana buƙatar ganin Autan Mamman ƙasa.
A'a, ba shi ke buƙatar dambe yanzu. Shi dai tambayar da abokin aiki na yayi ya kamata ya yi mashi Garkuwar Cindo, shin me yasa ka damu da Autan Mamman sama daga duk sauran 'yan dambe? Duk magana ka Autan Mamman ce. In wani bai yi dambe ba, ai ba dogon dogo kawai an bai yi dambe da Autan Mamman ba, suna da yawa waɗanda sun ka ƙyale shi. Ka kawo misalansu kuma duk suna iya dambe da shi.
Ba kun Shagon Jango ba?
Bahagon Zayyano yana iya dambe da shi, Shagon Jango yana iya dambe da shi. Ga sunan dai suna da dama waɗanda duka kuma sun ƙyale shi kuma saboda mutunta.
Duk ba su yi dambe da shi ba.
Saboda haka mutunci gaskiya ne. Shamsu, bari mu je Maraban Yaya. Abu nama maganin a kwaɓe mu, babu wanda za shi hana mu. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, ina ga nawa ga wata ce? Ina ga biyu ɗaya ga 31 ga wata, a'a, 31 ga watan ɗaya, shekara ta 2026, akwai gagarumin ajo na 'yan uwanmu, abokan aikinmu, 'yan jarida, wanda mai gidan damben jihar ka, wato Nasarawa Maraban Nyanya, Alhaji Idris Ɓamɓarewa, yasa domin ƙarfafa musu gwiwa da wato nuna irin godiyar shi da yabawa da irin gudunmuwar da sun ka kawo don ci gaban damben wannan gida. To, Shamsu, ya za ka diba yunkurin Ɓamɓarewa tun ta farko kafin mu shiga mu ga irin gudunmuwar da sun ka bayar?
To, kamar yadda koyaushe kusan kwanakin nan idan za mu yi magana nakan yaba mashi Ɓamɓarewa.
Haka ne.
Saboda duba da wasu abubuwa da ya shigo da su a duniyar dambe wanda na adalci ne da kuma son ci gaban dai harkar wanda yake gabatarwa kai tsaye, kamar misali ta ɓangaren hura wasa, haɗa babban dambe da sauransu, kasan duk na ta bayani.
Wannan gaskiya ne.
Ya malabaran dangon ba ajo.
Ya yi malabaran ajo.
Yau sai kuma ya zo ya ce ga 'yan jarida.
Haka.
Wanda a yanzu a dunkule idan aka duba aka ce dambe, wannan gidan dambe, to lalle 'yan dambe su ne su gaba. To a jaye su a gefe. 'Yan kallo ba za a yi musu ajo ba. A jaye su a gefe. Suwaye? To makaɗa da kuma 'yan social media. Makaɗa ba yadda za a yi tun inda aka fito tarihin dambe a yi dambe ba mu kiɗi.
Babu.
A wannan lokaci kuma da aka samu ci gaba na zamani, su kuma 'yan social media ba dambe ba, duk abin da ka sani sai da su yau. Ko malami, Allah kawai san cikin garin Kano yau malamin da ya fi dubu, ba ƙaramin mai ilimi ne ba, ba a ganin shi a social media, ba a san shi ba, sai kuma gudunmuwar shi ta zama kaɗan ga al'umma saboda zamani ne ya zo da haka. To balantana ma harkar dambe a yau.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi, harkar social media ta ci da harkar dambe gaba fiye da yadda ake tsammani, wanda ni na sani. Sannan duk wani mai harkar social media, more especially abin da ya sa ta dambe, daidai gwargwado ina kyautata tun wallahi da alkhairi yake, yana samun alkhairi kuma yana samun ƙwarin gwiwa da sauransu, wanda ni na yaba mai a haka. Ya kamata a ce haka ake. Idan ka zo ina ji duk wani ɗan jarida maybe da ke aiki nan a nan tare da shi, ina ga AA Funtuwa, Terminator, Aliyu Muhammad da sauransu ko? Duka suna ciki.
Akwai Yusuf Bigi.
Akwai Yusuf Bigi, thank you. Maraba.
Akwai Ali Terminator.
Eh, yawwa, na'am.
Akwai AA Funtuwa da shi Ali Muhammad.
To kaga sai ya tattara su wuri ɗaya, sai ya ce yau ajon nasu ne. Wanda masu gidajen dambe haka ya kamata a yi su yi. Ba ka ɗauko wani ɓangare ba, kila wannan su nake ra'ayi ta mu tahi zuwa daidai da su ko wani abu su ka musu. Su kuma wayannan baka ma appreciating din cewa kuna yi min ƙoƙari, balantana har a ce yau ka doka haɗa musu ajo. To amma shi Ɓamɓarewa yau abin da ya yi ɗin nan na sa wannan gasar ya ƙara tabbatar da mutane banda ake kuma ya ƙara fitowa na cewa lalle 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 kayi kaɗan ko ta wace ɓangare ka zo ka ce ga ra'ayin Ɓamɓarewa ga harkar dambe. Wannan ya ƙara tabbatarwa, wanda wannan ina jinjina mai akan wannan san zai gani. To kuma a ɓangare na ni kenan.
Abin ya shafe ni. Wayanda za a abubuwan nan yar ka san uwa ɗaya kai uwan mu ma ɗaya uban mu ɗaya, saboda me? Saboda uwa ɗaya muke, ta hanya ɗaya muke neman abincin mu. Don haka da mu da su da ɗaya ne. Da haka wannan gaba ɗaya har mu duk mun yi ake mana ci. Kuma ni dai ka ban san da wannan ajin da wuri ba. Idan da na sani to da alfarman manzan Allah sai na yi ƙoƙari yadda aka yi naje wurin wannan ajin. To amma ko na je ko ban je ba dai, babban abin da nake cewa ina jinjina ga shi Bambarewa, kuma su ma ina yaba musu. Wayannan bayan Allah wanda ko ka faɗi ko baka faɗi ga kowa ya san dai cigaban da suka dawo. Allah ubangiji ya sa a samu alkhairi, kuma ranar muna neman Allah ya sa a haɗa manyan manyan dandaye wanda za su
Gaskiya ya kamata kam a yi ta a yi ɗauki ba daɗi wurin na a yi kwaɓin lakan mai na kada a yi bugun ɗan albasa da lallan ƙarfe.
Ai akwai wanda na ko ya ce ma wannan Aliyu Muhammad, to ai yan jarida ya kamata su yi dambe nan.
To ai bai kamata 'yan jarida su yi dambe ba. Ka gane?
A dida ina ta yaya fito zan kama wallahi.
Eh, fituwa. Shi ya zama ɗan ƙarami cikin
A na ganin sauƙi nan da ya fito zan kama.
Saboda shi bai taɓa yin damben ko na gida ba.
Bai taɓa da.
Bai yi damben gida ba.
Kuma daga ni ka san cikin hutawa yake, ba wahala yake ba.
To yanzu kai kana iya dambe, kai shi wanda aka ajo zaka dambe da shi in ba da tashin hankali ba kai ko?
A ai abin da ya ce da ya ce yan jarida ya kamata su da su a haɗo tun da nasu ne.
Eh? Eh.
Ni ce to inda da ya fito da kama.
Kaga Ga ɗan Ladi masu kallon mu, ga Ali Ramos, ga Musbahu, ga Nura.
A wannan Masu kallon mu zurka ne za mu mashi.
Ga Zuka. Ga S Gabas na ga wannan Muhammad Abbas na Ogere, ga Sabi'u na Bini.
A to ke ka cire Ali Ramos ciki.
Nasa Ali Ramos ce duk baka ga wanda za ka kama ba sai.
A Funtuwa shi na gani da alamar hutu bai wahala, don haka dole dole shi ne sai kama.
Gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya sa a yi wannan abu lahiya. Kada ku manta da ran Lahadi ne gidan Idris Bambarewa a damben safe za a gabatar da shi wannan gagarumin ajo mai taro mai sisi, mai kyautan mota, mai kyautan mashin, mai kyautan kuɗi, duka muna maraba da ku a wannan rana. Mu ga irin ƙaunar da kuke ma 'yan jarida, kuma muna godiya Idris Bambarewa. To kuma ranar 10 ga wata, ranar Asabar kenan, akwai gagarumin ɗaurin auren Autan Mamman, shahararren ɗan damben Jamus, wato masheki kenan. Za a ɗaura auren shi.
Wanda ba su sani ba da yawa.
Eh, za a ɗaura auren Autan Mamman ranar Asabar wannan mai zuwa. Kuma za a yi wannan ɗaurin auren ne a garin Mina, amma wurin haɗuwa shine Gwagwalada, gidan damben Gwagwalada na Abuja. Nan za a haɗu da 'yan jarida da 'yan dambe da 'yan kallo masu buƙatar zuwa da sauransu, a yi kwamba a je Mina don a ɗaura shi wannan Waɗanda ke kusa, misali waɗanda ke Makera, su Ahmad Makera, su Ali Macedi, su duk dai su Abdullahi Makera, ga sunan dai da sauransu.
nisa ko kuma suna kusa da can inda za a yi. Ga za abin da ya sa ƙara jinjina ma wata mamma.
Kana ji?
Ango ne fa yi dan bija.
Eh, to dukan ku da Allah ku sai ku daga nan ba sai kun dawo Gwagwalar ba, ku wuce can. Eh, mu haɗe can kawai mu na tare da ku insha Allah.
Kawai.
Eh, kuma Allah
Wallahi wai ango ne shi, bai san ango yana da tsatsayi ba, wai sai ga ango je da dambe da dogon bakon zayanu.
kuma Shi mai gida Kata Forest, Allah ya saka maka da alheri, irin ƙauna da gudunmuwa da kake ba a Autan Mamman, wato Alhaji Ibrahim Kurfi kenan, manajin darakta na kamfanin Kata Forest Global Synergy. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri, kuma muna roƙon Allah ya kawo irin su da dama a harkar dambe Wayanda suke da ƙoƙarin tallafa ma 'yan damben nan da abubuwan da za su yi sana'a da kuma ganin cewa rayuwa ta 'yan dambe ta inganta.
Amin ya Allah. Sosai, tabbas.
Shamsu, nan za mu dakata a cikin wannan shiri. Godiyar mu ta musamman ga kowa da kowa. Har yanzu dai muna ƙara gode mashi Buba Kiski.
Muna godiya sosai.
Har yanzu ana mutane kuna ta kira cewa ban yi hira da Buba Kiski ba, zan yi wallahi.
Kai, wallahi bige shi ne aka yi, ba wai ba abin ƙwarai ba.
Ya yi ƙoƙari.
Bige shi an kai da yawa da sai da wandon sheke ce.
Amma sun yi ta karo da Audu Jankirwa. Ai akwai duk za mu kawo musu. Ai ko karon su da Jankirwa ba ƙaramin kashi sha. To amma dai